وتظل نيجر من شذا رياك تعبق دائما وبقية الأوطان. أزكى الصلاة مع السلام على النبي خير الأنام.
نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan musulmi, Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa tamu, da kuma imani ga wato ainihin ma'abuta ƙasai. Ma'ana galibi mutanenmu na Nijar musulmai ne wanda suke kaɗaita Allah madaukakin sarki da bauta. Sannan wannan ni'ima ce wadda Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana ta kasancewar mu mummunai, sannan kuma da wanzuwar aminci a cikin ƙasarmu. Da haka ne ‘yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari iya ƙoƙarinmu wajen tabbatar da wannan zaman lafiya da wanzuwar shi a cikin ƙasarmu, kar mu yi abin da zai kawo mana taɓarɓare wannan zaman lafiya. To kuma abin da zai jawo mana zaman lafiya shine mu kiyaye shari'o'i da abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya umarce mu da shi. Saboda haka ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa ya kasance Annabi sallallahu alaihi wa sallam idan ya dawo daga balaguro kuma ya dawo ya biyo hanyar Madina, har yake ganin garuruwa ko kuma wato ainihin gidaje na Madina, to sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sauri ya isa cikin wannan gari na Madina saboda son garin da yake yi. Wannan ke nuna mana cewa son ƙasa ga 'yan ƙasa wajibi ne gare su so ƙasarsu. Shine ake cewa hubbul watan. Akwai hubbul watan wanda yake alfitri, wanda haka Allah ya sanya shi, kowanne ɗan ƙasa yana son ƙasar shi. To ya kamata a ce mu musulmai na ƙasar Nijar muna goya wa shugabanninmu baya, muna nuna muna son ƙasarmu, ba ma kawo abin da zai kawo da tashin hankali da wato ainihin rashin zaman lafiya. Sannan akwai son ƙasa wanda yake shari'a ce ma ta sa maka dole sai ka so ƙasarka. Saboda mi? Saboda duk abin da zai jawo maka gyara da wato ainihin salah da kuma islah da gyarawa, to wannan abin ya kasance kai ɗan uwa kana son shi. Da abin da yake na ƙwarai ne ka rinka so ma ƙasarka shi, da abin da yake ba na ƙwarai ba ka rinka kore ma ƙasarka shi. Wannan ibada ce idan mutum yayi zai samu lada a wajen Allah madaukakin sarki. Shi yasa ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yayi kira zuwa ga mutanen da suke cikin balaguro. Idan mutum yayi balaguro, to ka ƙare balaguronka, to kai ƙoƙari ka koma zuwa ga iyalanka. Hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin al-Imam al-Hakim an-Nisaburi ya rawaito cikin al-Mustadrak, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya ƙare bukatun shi, yayi sauri ya koma zuwa ga iyalansa. Idan ma ya ƙare aikin haji shi, to aikin haji aka ce idan ka ƙare ka yi sauri ka koma zuwa ga iyalanka. To sai malamai suka ce abin da ake ni ka koma zuwa ga ƙasarka, saboda ba kowa ba ne ke da iyali, wani bai da ɗa, wani bai da mamatai, barzana a ce masa yana da iyali, amma yana da uwaye a can ƙasar shi, kenan ƙoƙari ya koma a ƙasar shi. To ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin wannan a cikin aikin haji. To kaga wani balaguro wanda ba aikin haji ba, min babi aula in ka ƙare biya buƙatar ka, kai sauri ka koma zuwa ga ƙasarka. Saboda mi? A nuna maka son ƙasa. Nan a cikin ƙasarka ne zaka samu kwanciyar hankali, nan a cikin ƙasarka nan zaka samu zaman lafiya, nan a cikin ƙasarka nan zaka samu yalwataccen arziki da kuma wato ainihin jin daɗi na abin ganin nesa ba kusa ba. Sannan ƴan uwa musulmi, gyaran ƙasa yakan kasance ta hanya gyara aƙida ta musulunci. Mutum ya gyara aƙida shi, ya tabbatar da yana da aƙida ta musulunci, wanda ya nuna cewa yana son, yana ƙoƙarin kawo zaman lafiya ne a cikin ƙasarsa. Ba mushriki ba, ba wanda ke ƙoƙarin yaɗa shirka ba da tsafi da bokanci. Wannan bai son ci gaban ƙasa, yana son tarwatse ƙasa ne. Domin duk ƙasar da ke kawai waɗannan ababe, Ya nuna cewa ƙasar nan ba za ta ci gaba ba, domin sun yi ma Allah tabaraka wa ta'ala shirka. Allah madaukakin sarki yake cewa, Allah madaukakin sarki yayi alƙawari ga wanda suka yi imani, suka aikata aiki na ƙwarai. Allah madaukakin sarki ya ce zai ba su wato ainihin zaman lafiya, kuma zai tabbatar da su, ya wanzar da su a wannan ƙasa. La yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Allah zai tabbatar da su, zai wanzar da su a wannan ƙasa idan suka yi mi? Suka riƙe sharɗi guda ɗaya. Sharɗin shine Allah ya ce ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Su bauta mun, kasi shirka da ni. Bauta Allah kaɗai, tashi da bauta shi kaɗai ke wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa. Idan 'yan ƙasa suna da tauhidi, ba sai da yawo ba, ba Tinubu ba, ba duk wani wanda ke ma Niger kulli ba, ko kuma yake kawo mata makirci ba, shi duk ba wanda ya isa abin da yake so. Allah madaukakin sarki na bayan duk wanda ya ce zai riƙi kalma ta la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, ma'ana ya riƙi tauhidi, wallahi duk duniya kai shakka kowa. Kowa in yana so kowa ya janye tallafin shi, kowa ya janye abin da yake badawa. Amma mu 'yan Nijar mu dawo mu yi riko da musulunci, mu dawo mu yi riko da aƙida ta musulunci. Idan muka yi haka, wallahi tallahi Allah ya ce sai ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ko da bayan duniya ko ƙasashen duniya gabaki ɗaya dukkaninsu suna bayan mu, idan muka bar bayan Allah, mana ba mu bauta ma Allah yadda ya dace, wallahi Allah ba zai ba mu zaman lafiya ba. Idan kuma duk ƙasashen duniya dukkaninsu ba sa bayan mu, amma muka riƙi tauhidi, muka kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai, wallahi sai Allah ya samunci nasara a kansu. Kina abin da ake buƙata kawai, duk wanda zai je ya kulle, ya kulle shi, ya yi makircin shi, ya yi duk abin da za ya je ya yi, amma mu mu koma zuwa ga Allah. Allah kawai gare mu. Musulman Nijar ba mu da kowa wanda zai mana tsaye a cikin wanda za su sa mana takunkumi da wanda za su yi mana kaza. Duk wanda zai yi sharri shi ya je ya yi, amma mu koma zuwa ga Allah. Sharɗin ɗaya ne, mu koma zuwa ga Allah kawai. Duk wani mai tsafi ya bari, duk wani mai shirka ya bari, wani mai bid'a ya bari, kowa ya koma yana bauta ma Allah shi kaɗai kuma yanda ya dace. Kuma mu ɗauki addu'a, mu sa ƙasar mu gaba, mu sa ta addu'a. Muna ita mata addu'a kowane lokaci ka tashi a cikin sallarka, a cikin nafilfilinka na dare, in ka tashi ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah tabbatar mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu. Ba wanda isa ya kawo mana tashin hankali idan mun koma zuwa ga Allah, Allah zai kare mana shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi yake cewa duk wanda ke neman hushin Allah a cikin yardan mutane, to Allah zai hushi da shi kuma ya sa mutanen ma su yi hushi da shi. Ma'ana me wannan? Idan muna son wasu ƙasashe su zo su kawo mana, a cikin wannan zai jawo mu bata da Allah, mu bata da manzon Allah, to sai Allah ya ƙyale mu da waɗancan mutanen, sai su komo suke gana mana azaba saboda mun saki Allah. Kuma duk wanda ke neman yardan Allah a cikin hushin mutane, to Allah zai yarda shi kuma ya tilasta wa mutane kuma dole su yarda da shi. Idan muka koma zuwa ga Allah, muka kama Allah, to duk ƙasashen duniya zaka sun dawo zuwa gare mu, domin muna da arzikin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu a cikin ƙasa: uranium, petrol, zinariya da sauransu, ababen da ƙasashe da yawa ba su da shi, mu muna da. Amma idan muka yi riko da Allah, to wallahi kowace ƙasa sai ta koma tana zauracin ƙasar mu Nijar. Amma matuƙar ba mu yi riko da Allah ba, to mu ke da shi, amma kuma mu ne kullun cikin talauci. Za a zo a hidda kasafi a ce kullun Nijar ita ce baya. Ba mu ne baya ba, shugabanninmu ne da ba su iya mulki ba, da suke mana jagoranci wanda bai da kyau, sai aka ce mu ne baya. Amma a haƙiƙanin gaskiya ƙarya ce suke yi. Mu ne baya ko? To yanzu an yi kudeta, an kawo ƙasashe da yawa kuma suna zawarcin ita Nijar ɗin ita ce baya kuma. Me wani ke nuna? Dama ƙarya suke yi, dama ƙarya ce kawai suke yi. Haka uwa musulmi, koma zuwa ga Allah, Allah madaukakin sarki zai tabbatar mana da aminci da zaman lafiya a cikin ƙasarmu. Daga cikin ababen da ke nuna son ƙasa, ƴan uwa musulmi, shine mu yi ƙoƙarin hukuntar da shari'a a cikin ƙasarmu. Mu sa hukunci na Allah, duk abin da yake saba ma Allah ne a janye shi, abin da yake biyayya ga Allah shi ya kamata a sanya a cikin ƙasa. To wannan ya nuna cewa muna son ƙasarmu kuma soyayya ta ƙwarai. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa da a ce ma'abuta alƙarya sun yi imani da Allah, sun yi tsoron Allah, Allah ya ce to zan buɗe musu ƙohoyin arziki ta sama, ta ƙasa, ta ko'ina, ta ko'ina arziki Allah zai buɗe. Amma me ake buƙata? Mu 'yan Nijar mu koma zuwa ga Allah. Kawai abin da ake buƙata kenan, mu koma zuwa ga Allah, mu yi imani, mu yi dukkan abin da Allah ya samu. To Allah ya ce lafatahana alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Allah ya ce zan buɗe musu ƙoyoyin arziki na sama da na ƙasa, ta ko ina suna zo mana. Saboda bi mun koma zuwa ga Allah, mun yi imani, mun yi tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Yan uwa musulmi, daga cikin ababen da ya kamata a ce mun nuna dan son ƙasarmu Shine mu yi ƙoƙari wajen ko a kama wa malaman da suke da'awa zuwa kira zuwa ga musulunci. Kira zuwa ga musulunci maksad ne daga cikin maqasid shari'a wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya wanzar da ga al'umma cewa an bar su ne saboda suna umarni da kyakkyawa kuma suna hani daga mummuna. Idan aka samu ana aikata banna, ba a magana akan wannan bannai, to shikenan sai kasance wannan al'umma ba ta samun ɗauki daga wajen Allah madauki sarki. Allah ke cewa, Allah madauki sarki ce: allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkar. Sune wanda idan muka ba su tamkini, muka ba su zamnuwa a ban ƙasa, za su yi umarni da kyakkyawa, za su yi hani daga mummuna, kuma za su tsaye da sallah, kuma za su bar zakka. Wannan shine abin da Allah madauki sarki ya bayyana mana a cikin wannan aya. Sannan akwai hanyoyin da ke nuna cewa mutum na son ƙasar shi so na gaskiya. Daga ciki, mutum ya daina sa'a ma Allah a cikin ƙasar shi, domin in ba dan rahama ta Allah ba da yi mana wannan al'umma ta manzan Allah, cewa abu biyu muke da shi na tsaro a cikin al'ummar ga, in ba dan shi da Allah ya hallaka mu, to mutum ya kasance ya daina sa'a ma Allah. Ababen nan guda biyu, kasancewar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin su lokacin da aya ta sauka. Abu na biyu, kasancewar muna istighfari. Wannan ababe guda biyu su ne kawai suka hana Allah ya dirka ke al'ummar da take sa'a masa. Allah ya ce: wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Kai manzo Allah, Allah ba zai azabtar da su alhalin kana cikin su. To kuma a yau annabi baya cikin mu, amma kuma ai mu al'umma ce tasa. Sannan wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai musu azaba matuƙar suna istighfari, suna mai da lamuran su zuwa ga Allah. To kuma har yau zaka samu al'umma daga ciki kowa yana istighfari, yana koma zuwa ga Allah, yana neman gafara wato ainihin zunubansa. Saboda yin sabo shi ke jawo ma ƙasa bala'i. Sannan daga cikin ababen da ke nuna cewa mutum yana son watsaninsa, ma'ana ƙasarsa, shine ya bar aibanta ta, ya bar nuna cewa wuri kaza matsala, wuri kaza kaza. A'a, in dai ba gaskiya kake wai kake gai ba kuma dan a wato ainihin gyara wannan gaskiya, amma saboda wani abin da kai manfa'a kace, ma'ana intérêt ne wanda yake naka, kawai ka zo kana suka wasu shugabanni ko kana wani abin da wannan babu ke yana cewa kai baka kishin ƙasarka. Idan kana kishin ƙasa, sai kasance shugabanni sun yi wani abu wanda yake amfani ne ga al'umma duka, to kai ma zaka ji murna, zaka yi murna, zaka ji daɗin wannan abin da aka aikata, ko da kai baka samu ko biye ba. Domin ɗan ƙasa na ƙwarai ba shine wanda ke kallon intérêt shi ba, intérêt individual. A yana kallon intérêt da zai game al'umma duka. In dai an yi wa al'umma kaza, to alhamdulillah, ni ko bai zo gare ni ba, abin ga shugabanni na ƙwarai ne kuma sun yi abin da ya dace. Ba wanda ke kallo in ya samu kwangila ba shine gwamnati ta yi, in bai samu kwangila ba ya koma yana zagin gwamnati, wannan ba ɗan ƙasa ba ne na gaskiya. Daga cikin hanyoyin da ke nuna cewa mutum yana yaudarar ƙasar shi, abu na farko, ƙungiyanci. Mu 'yan parti kaza ne, mu 'yan kaza ne, in ba kaza ba ai sai dai ƙasar ta tashi ko kuma a wargaza ta. Wannan yana cewa shi ba son ƙasa yake ba, kuma wataƙila ma ba ɗan ƙasa ba ne ba. Domin ɗan ƙasa na gaskiya wanda ke son gaskiya shine ke ƙoƙarin kawo ma ƙasar shi maslaha. Amma duk wanda ya koma yana cewa sai parti kaza, sai wani kaza, to wanda ya nuna cewa ba ɗan ƙasa ba ne ba. In ma ɗan ƙasa ne, to bai kishin ƙasar shi, bai wato ainihin son ƙasar shi. Musulunci kuma ya umarni cewa mu kasance al'umma guda ɗaya, al'umma guda ɗaya, kar mu kawo ƙabilanci, kar mu kawo ƙungiyanci, kar mu kawo ɓangaranci. Ana buƙata mu zama al'umma wuri guda ɗaya mai tafiya. Allah mu sai ya ce: innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an. Lalle waɗanda suka raba addinin su, suka kasance jama'a jama'a, ƙungiya ƙungiya, parti parti ko, to manzo Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa: lasta minhum fi shay. Kai manzo Allah baka cikin su ta kowane ɓangare, ma'ana kai ba komai ba ne a cikin su. Wannan parti da wacce ya kirkiro saboda maslaha kan shi ce, wancan ya kirkiro parti saboda maslaha kan shi, wancan ma, wancan ma. To a haɗu a zama ƙungiya ɗaya mana, in dai duka muna so mu zama za mu yi ma ƙasan mu aiki ne, a haɗu. Kowa ci gaban ƙasa yake buƙata ko? To shikenan, a haɗu a samu guda ɗaya wanda za a tsida, wanda shine zai magana da sunan al'ummar musulmi na Nijar gabaki ɗaya. Wannan shine ke kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya da kuma nuna son ƙasa, ba wai jawo wasu ainihin ƙungiyoyi ba. Ummu Salama radiyallahu anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kuɓuta daga dukkanin wanda ya bata addinin shi ko kuma ya raba addinin shi, ya jawo ƙungiyoyi, ya sanya shi ƙungiyar shi kaza, shi dan parti kaza ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya barranta daga dukkanin mutumin da ke wannan. Sannan daga cikin surar da ke nuna cewa mutum bai kishin ƙasa, ya koma yana goya ma wasu turawa baya.
Akan abin da suke nihi. Abin da Bature zai ce maka, kana da hankali, Allah ya baka hankali, hankalin da Allah ya baka dan ka mayyaze tsakanin ƙarya da gaskiya ne, tsakanin albatil da kuma as-sahih. To sai kasance Bature ya ce maka kaza, kawai kai shikenan, abin da ya faɗa maka kawai shi za a yi, kamar wahayi daga sama. To duk wanda ke bin wannan ra'ayi na Turawa, abin da suka ce shi za yi, shi ba zai auna da hankalin shi ba wanda Allah ya bashi. To wanda ya nuna cewa bai kishin ƙasar shi, yana wato ainihin kishiyanta ƙasar shi, bai son ci gaban ƙasar shi. Domin ci gaban ƙasa, ko da wani can daban ya baka wani umarni, sai ka kalla wanga me zai haifa ma al'umma ta akai, zai haifa musu ɗa mai ido, a zai kawo matsala, zai kawo rikici, zai kawo kaza. To duk wanda ke kallon zai kawo matsala sai ya bari, ya nuna cewa yana kishin ƙasar shi kuma yana kishin addini shi. Amma wanda kawai shi abin da yake fata mulkin shi ya dawwama, yake fata cewa ya samu kuɗi, a cika masa aljihu, a cika masa bankinsa, akawuntinsa a cika shi da kuɗi, to duk abin da kuma Bature ya sa shi zai aikata, saboda me? Yana buƙatar wani abu a hannunsa. To wanda ya nuna cewa mutum bai son ƙasa. Kishin ƙasa shine ka yi duk abin da 'yan ƙasa suke so, sannan kuma ka koma ka aikata duk abin da Allah ya ce maka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baka umarni, addinin ka a taƙaice ya ce ka aikata, ka aikata shi. Wannan shine kishin ƙasa. Amma baka koma kana wasu dumumuwa na daban wanda suke saɓanin abin da 'yan ƙasa suke so. Abin da 'yan ƙasa suke so, wannan shi za a musu a ƙasar shi in ya kasance na ƙwarai ne, domin su ke kishin ƙasarsu. Allah madauki sarki ya kare mana ƙasarmu daga dukkanin wani mai makirci da hasada. Allah madauki sarki muke roƙo ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu. Shugabanninmu, Allah madauki sarki ya shirya mana su, ya tsora musu akan tafarki madaidaici, ya ba su iko yin adalci akan gare akan mu talakawa, sannan kuma mu kuma talakawa Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu iko yi musu biyayya a cikin abin da yake ba saban sa ba ne ba. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الصالحين والموحدين في كل زمان ومكان. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقيموا الصلاة.